Allah ya hikima, duk laifuffuka na duniya da Allah ya tashi magana a kansu, sai da ya fara kawo sunan namiji kafin ya kawo sunan mace. Amma da ya zo kan zina, sai fara kawo mace kafin ya kawo sunan namiji. Idan ka fi kwaye ƙarfi, misali, har mace tana da hankalinta a jikinta, baka isa kai amfani da ita ba tare da yardarta ba. So haka soyayyar ya mace take. Wallahi duk budurwar, barkiji, duk budurwar da zaka dawo kana mene ake cewa, samartaka da ƙawarta, to ba kai ka fara ba, wallahi ƙawace.
To shi me yasa ya yarda?
Shi ne abin da nake ga miki, matan ne ai.
To idan ta zo
Barkiji, zuciya wata iri ce ai. Abin da na ga miki tun farko, idan baki manta ba, zuciya ka take raya maka, shedan sai ya Ƙawata, sai ka aiwatar da
Ƙawata. In ita ta fara kake nufi kenan, shi kuma sai ya dora.
Ki sha mamaki.
To ai shi yake da ƙarfi.
Tsaya ki ji, bari ki ji in ga miki wani abu. Ki sha mamaki, idan shi zai furta mata, ba ita ce ba, billahi lazi sai magana ta koma kan kunnen yarinyar nan. Da wasa ya ce mata, "Kai, gaskiya ni fa ina son ki, wallahi ba na son waccan." To in har da gaske take son wannan ƙawata ta, na rantsi da Allah sai ta je ta ga ƙawata.
Eh, to amma idan ka duba yanayin yadda abubuwan suke tafiya, kamar a zamanin yanzu da kace yawancin mata masu aure ma suna zuwa yawace yawace neman wasu mazaje, kamar suna kaga cin amanan soyayyen kenan. Su kansu mazajen suna yi. Saboda idan ka bincika zaka ji bayanin cewa akwai mazaje da dama da suke neman kannan matansu da suke zama cikin gida. Wani kuma zaka ji an daɗe ana wannan abin shekara da shekaru.
Ki lura, ban ce miki ba daman ai maza ba sa yi. Kin gane? Ai cewa aka yi a auna a skeli. Kamar shari'a ce, sai ki ga an yi haka da hannaye a shari'a, amma dole daga ƙarshe sai wani hannun ya rinjaye.
Mata sun fi maza yawa kake kai gani. Tabbas.
So yaudarar 'ya'ya mata wallahi ta fi ta 'ya'ya maza, kuma ta fi illa, ta fi ciwo a cikin zuciya.
Ta yaya?